Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mu mai Macizai Ne. Na Bismillahir Rahmanir Rahim. Sun ɗan yi tafiya Hajja ta tsaya. Aziza ta sa hannu tana sharewa Hajja hawaye tare da faɗin: "Ki haƙuri Hajja, dan kuka mai jawo uwa jifa ko Hajja?" Aziza ta faɗa tana fashewa da kuka. Hajja ta ce, "A'a Aziza, har ga Allah ni har a zuciyata ban taɓa zargin yarana ba, dan na san ni dai mutane na haifa." To me yasa yake kuka Hajja? Me yasa? Saboda dukkan uwa ta gari ba za ta so a dinga sokin yaranta ba. Har raina nake jin zafi. Hajja ta faɗa tana kamo hannun Aziza. Wani tausayin mahaifiyarsa ne ya ɗarsu a zuciyar Aziza. Ɗin take tausaya wa kanta da ‘'yar uwarta ta fi tausaya wa Hajja. Ran da za ta gane cewa su ɗin ba mutane ba ne, macizai ne. Ran da za ta san duk kisan da ake yi Azima ne yake yi. Shin ya dace ta ci gaba da ɓoye Hajja su ɗin ba mutane ba ne? Ko ta fito ta gaya wa Hajja da Baffa gaskiya? Kai, amma kuwa gunduwa gunduwa za a yi da su. Sannan Azima ta ce, ko ta faɗi ba shi zai hana cikar burinta ba. Girgiza kai Aziza ta yi ta sake rungume Hajja tana kuka. Hajja za ta yi magana suka jinin shi na tashi a gefensu, wanda yake ciyawa ne kore shar a wajen. Saurin mai da hankalinsu suka yi wajen. Aziza ta ce, "Hajja, kamar fa nishi nake ji." "Eh, ni ma na ji Aziza, kamar ta nan ne yake fitowa, zo mu duba mu gani." Suka yanki gefen ciyawar. Wani yaro suka gani kwance, fiskarsa ta koma bulu, bakinsa sai fitar da farin kumfa yake yi tare da jini. Salati Hajja ta saka, da sauri Aziza ta ɗauko sa tana kallon sa tare da jijjiga sa. Gefen wuyansa ta kalla ta ga saran maciji, wanda ba ta raba ɗayan biyu, Azima ce. Girgiza kai ta hauyi cikin tashin hankali. Ta buɗi baki, Hajja ta ce, "Azima, me ya faru da shi?" "Hajja, maciji ne ya sare sa, bar na gwada yi masa magani." Kasancewar lokuta da dama, Azima na gwada wa Hajja kamar tana magani, wanda Hajja take danganta hakan da nasaban Baffa. Bata jira Hajja ta sake yin magana ba, ta hore iska a bakinta, ta rufe idon ta gam na wasu daƙiƙu sannan ta buɗe, yayin da idonta ya koma farisal. Hannu ta sa a bakinta ta ɗibo farin yawo. Ta goga wa yaron a wuyansa daidai saitin saran, sannan ta koma tana kallon sa. Fiskarsa duk ta koma bulu. Tana saka masa yawon ya hau gurnani yana murƙususu, sannan ya koma ya yi ɗib. Hajja ce ta ɗaga hannunsa ta ga ya koma. Da sauri ta janye Aziza ta ce, "Aziza, zo mu bar nan wajen." Kallon Hajja Aziza ta yi cikin damuwa ta ce, "Hajja, ta yaya za mu bar sa a nan bayan yana buƙatar taimako? Ki bari na taimaka masa Hajja, kar ya mutu." "Ai ya riga ya mutu Aziza, ki zo mu je, kar a ce ke ce kika masa wani abu." Suman tsaye Aziza ta yi, tun san da Hajja ta ce ya riga ya mutu. Kallon yaron kawai take yi. Hannu Hajja ta sa ta ja Aziza da sauri suka bar wajen. Ba su tsaya a ko'ina ba sai gida. Suna shiga gida, Aziza ta shige bukkansu, bata ga Azima ba. Duk yanda aka yi tana rafin jumulo. Hannu ta sa ta goge hawayenta ta da ɗaukan mayafinta. Hajja ta juyo za ta bata ruwa, ta ga ta fice daga gidan. Da sauri Hajja ta bi bayanta tana faɗin, "Aziza, ke Aziza, Az." Hajja bata ƙarasa ba, sakamakon dakatar da ita da Aziza ta yi. Ta rufe mata ido ta hura mata iska. Haka kawai Hajja ta tsinci kanta da komawa gida. Aziza kan hanya ta yanka ta yi rafin jumulo. A yin take tafiya za ka gane cewa ba mutum ba ce. Haƙiƙa yau Azima ta kai ta ƙarshe. Me wannan ƙaramin yaron ya mata za ta kashe sa. Tana isa rafin ta kwala kiran sunan Azima. "Azima!" Sulalowa Azima ta yi, hannunta ɗauke da mangoro, fiskanta wasai. Ganin fiskan Aziza ya saka ta sakin baki, dan ba taɓa ganin fiskanta a haka ba. "Macijiya Aziza, lafiya?" Azima ta faɗa cikin halin ko in kula. "Azima, me yaron da kika kashe yayi miki?" Ƙirƙirewa dariya ta yi, sannan ta ce, "Saboda ya cancanci ya mutu ne, saboda ya gano ni, kuma ya ce sai ya faɗa. Kin ga kuwa dole na kashe sa tunda." Ɗauke ta da mari Aziza ta yi, tana ɗagowa ta sake ɗauke ta da wani marin. Ran Azima ya tumbatsa, nan ta rikide ta koma macijiya, inda ita ma Aziza yau ta rikida ta zama macijiya, farasal. Nan dambe ya kace mai a tsakaninsu. Dambe suke yi sosai a tsakaninsu ba ji ba gani. Yayin da Azima ta yanki Aziza a gefen wuya, nan ta koma mutum ta faɗi ƙasa. Ita ma Azimar rabi mutum rabi macijiya ta zama. Tana kallon Aziza ranta a haɗe, idonta ya ƙara rinewa zuwa bulu. A hankali Aziza ta miƙe tsaye, ta sa hannu ta karkaɗe jikinta ta juya baya. Ta sa hannu a gefen wuyanta inda yake zubar jini ta lumshe ido. Kamar kyaftawan ido da bismillah ta shafe wajen. Sannan ta ɗaga hannunta sama, ta haɗa wani guguwa mai ƙarfin gaske ta tura wa Azima.
Azima bata ankara ba ta je ta yi sama-sama da ita. Sai ta je can sama kafin ta faɗo ƙasa tim da ƙasa, sannan ta koma mutum. A hankali Aziza ta je tana kallonta, yau fiskanta babu fara'a. Washe gari asubanci yankin Jima suka yi, 8 na safe suna yankin Kwana. A makabarta jikin kabarin Jarman Macizai. Kuka sosai Sarki Haruna yake yi da jama'ar yankinsa waɗanda suka zo. An sha musu mutuwa, amma farar ɗaya na Jarman Macizai wanda yake jarumi a yankinsu ya gigita tunaninsu. Haka suka ƙarashi koke-kokensu suka gama don ba dawowa zai yi ba. Haka jama'ar Kwana suka taru kwansu da kwarkwatansu suka sake wa yankin Jimo ta'aziyya tare da ban haƙuri. Daga fuskar su kawai zaka kalla zaka gane suna cikin mugun damuwa da tashin hankali. Babu yanda yankin Jimo suka iya, dole suka haƙura tunda da Jarman Macizai ba dawowa zai yi ba, ya tafi kenan. Sai dai fatan Allah ya yafe masa. Bayan kwana 2 an gama ƙuri'u, inda aka samu saɓanin ra'ayi. Jama'ar da suka fi rinjaye su ne wayanda suka ce a je yankin Ja'i neman taimako, kar a je yankin Tudu, a fara zuwa yankin Ja'i. Dan ba za a zauna da matsala ba tare da an buƙaci taimakon Allah da waɗanda za su iya shawo kan matsalan ba. Shi dai Baffa shiru yayi bai ce kanzil ba. Haka aka sa mai rubuta wasiƙa ya rubuta, aka yi wankin Ja'i aike da shi. Sarkin Fulanin yankin Ja'i yana zaune, sai ga maga isar da saƙo ya zo ya zube a gabansa yana faɗin: "Allah ya taimake ka, hakika a yau nasara ta mu ce." Wazirin Fulani ya ce, "Maga isar da saƙo, me yake tafe da kai ne?" Murmushi maga isar da saƙo ya ce, "Hakika yau muke da nasara, saƙo ce ta isko mu daga yankin Kwana. Suna cikin bala'i shine suke buƙatar taimako daga yankinmu. Yanzu haka ga takobin sarkin Kwana wato Cibado. Ya aiko mana da shi, alaman sun saka mana igiya. Mun yi nasara sun faɗi. Wannan takobi da Cibado ya aiko mana da shi alama ce na sun duka wannan yanki tamu." Sarkin Fulanin yankin Ja'i ya ce, "Maga isar da saƙo, zai fi kyautuwa ka yi mana bayani dalla-dalla. Ko kuma ka buɗe wasiƙar da suka aiko da shi ka karanta duk wanda yake zaune a wannan fada don jin me yake tafi da saƙon." Ƙara rusunawa maga isar da saƙo yayi, ya buɗe wasiƙar ya fara karantawa kamar haka. "Assalamu alaikum. Saƙo daga yankin Kwana zuwa yankin Ja'i. Muna fata wannan saƙo zai isa gare ka sarkin Fulanin Ja'i, wato Sarki Jawo tare da mai unguwan yankin Ja'i, wato mai unguwa Sodangi. A yau mu yankin Kwana mun wayi gari cikin ruɗu da ruɗani da tashin hankali na rashin zaman lafiya. Don haka ne muka rubuto saƙo don ya yi tattaki zuwa ga yankin jama'ar da suke Ja'i gaba ɗaya. A madadin ni sarkin Fulanin yankin Kwana Cibado, da mai anguwar yankin Kwana Ori, da Ardo, da tsohon sarkin Fulani Mandi, da Magaji Bawa, da duk wani wanda yake yankin Kwana, muna neman taimakon ku. Mun gamu da ibtila'in macizai wanda suke kashe mana mutane. An kashe duk wasu masu kama macizai na yankinmu. Mun nemi taimako a yankin Jemo, inda suka taimaka mana. Muka roƙi alfarma da Jarman Macizai ya kawo mana. Ya kawo mana ɗoki wanda shi ma aka kashe sa kwana 2 da suka wuce. Ga wannan takobin na aiko. Yana nuni ne da mun zubar da makaman yaƙin gabar da ke tsakaninmu na tsawon lokaci, mun duka wa yankinku. Mun yarda kun yi galaba a kanmu. Ba don komai ba, sai don muna neman alfarma da a taimaka mana da taimakon Innu Maciji. Mun san shi kaɗai ne kawai zai iya, tunda har aljanun macizai da mayu da aljanu duk yana faɗa da su. Don Allah Sarki Jawo da mai unguwa So Dangi a taimaka mana. Kanmu a ƙasa, a yau mun yarda yankinku yana saman tamu. Sako daga yankin Kwana, sai mun ji daga gare ku, mun gode." Wani murmushi sarkin Fulanin Ja'i yayi yana mai kallon maga isar da sako. Yayin da jama'ar Ja'i suka hau murmushin nasara. Don sun jima suna neman cin galaba akan yankin Kwana amma sun kasa. Hakan ya samo asali ne da nasabar da Baffa yake da shi. Amma wai yau sai gashi su da kansu suke cewa sun zubar da makaman yaƙin su. Wannan ai nasara ce babba a gare su. Wakilin yankin Ja'i ya ce, "Allah ya taimake ka. Ai mu nasara ce ta tako da kafarta ta zo har gida. Wai shanu daga sama gashashe." Waziri Ja'i ya ce, "Ai ranka ya daɗe, abin da muka jima muna nema ne, shine suka sakar mana shi yanzu. Tun yaushe muke neman nasara akan yankin Kwana, amma mun kasa samu saboda Magaji Bawa." Wazirin Fulanin Ja'i ya karasa maganarsa yana murmushi. Wakilin Fulanin Ja'i ya kuma cewa, "Ranka ya daɗe, kar mu ɓata lokaci kawai. Mu an samu da cewa eh mun amince da buƙatar su." Girgiza kai garkuwan Fulanin Ja'i ya hauyi ya ce, "Shekara da shekaru aka ɗiba babu daɗi tsakanin yankinmu da yankin Kwana. Rana ɗaya tak su aiko mana da saƙo su ce sun janye. Anya babu lauje cikin naɗi? A gaskiya ni ban yarda da yankin Kwana ba. Sai dai in wani shiri suke yi na yadda za su shafe mu." Garkuwan Fulanin Ja'i ya karasa maganarsa yana haɗe rai sosai. Sarki Jawo ya ce, "Ba na tunanin haka. Idan ma kuma haka ne, Kar ka manta muna da fidda kunyar gasa a yankin nan, wato Innu Maciji, wanda a halin yanzu shi suke bukatan taimakonsa. Innu Maciji dai duk faɗin yankunan nan sun san shahararsa. Tun da shi ya lashe kambu na ɗaya a gasar fidda gwajin macizai. Innu Maciji bai ci sunansa a banza ba, tun da har aljanun macizai da mayu yaƙi yake da su kuma yayi nasara. Don haka idan muka tura Innu Macizai don zuwa ya taimaki yankin kwana, kamar da yadda suke buƙata, ya je ya dawo, ya kake tunanin martaban yankin Ja'i zai samu, tare da karramawa daga sauran yankuna? Ajiyan zuciya garkuwan Fulanin Ja'i ya sake tare da kallon Sarki Jawo ya ce, "Ranka ya daɗe, ba na son manta da abu ɗaya. A lokacin da aka raba kambu, Magaji Bawa ya jima da sauke duk wasu gaɓoɓi na baiwa da yake da shi. Na san idan har zaka manta da tarihin Magaji Bawa da tsohon sarkin Ja'i ya baka, ba za ka manta da sunansa da ya shahara a yankunan nan ba, wato gwarzon dafin macizai. Ka tuna?" Garkuwan Fulanin Ja'i na furta wannan kalma sai da mutanen wajen suka firgita. Wakilin Fulanin Ja'i ya ce, "A gaskiya na so ne da magananka, garkuwan Ja'i. Me yasa Magaji ba zai wani abu akai ba da za su dinga bukatan taimakon yankuna? A da shi Magaji a ina ne bai yi taimako ba? Gaskiya magananka abun dubawa ce." Maga isar da sako ya ce, "Amma shekaru 20 baya, Magaji Bawa ya ce ya daina duk wani yaƙe-yaƙe da yake yi. Bayan ya sauka ne shine aka naɗa Firi jarumin yaƙin kwana. Ko ba haka bane? Ni a tunanina da a ce Magaji Bawa zai iya wani abu akai, da ba a zo neman taimakon Innu Maciji ba har suka rusuna wa yankin nan. Amma dai kun san da cewa duk wata shahara da Innu Maciji zai yi ba zai taɓa kamo tsilin takalmin Bawa Magaji ba ko?" Maga isar da sako ya ce, "Ni dai bana tunanin haka gaskiya. Da a ce zai iya da ba su zo nan ba." Sarki Jawo ya ce, "Tabbas haka ne maganan kamar isar da sako. Yanzu abin da za a yi, a je a cewa mai unguwa sau dangi akwai magana ta gaggawa. A biya a kira Innu Maciji. A rubuta wa yankin kwana da cewa su yi tsimayen mu gobe, idan mun gama shawara da tattaunawa, za mu tura musu sako idan mun amince ko akasin haka." Sarkin Fulanin Ja'i yana gama magana ya miƙe tsaye ya bar wajen. Yankin kwana. Maga isar da saƙon yankin kwana ne ya gama karanta musu wasiƙan da yankin Ja'i suka aiko musu da shi. Sarki Cibaɗo ya ce, "Babu komai, yau da gobe a ɗaya ne a wajen Allah, Allah ya nuna mana." Mai unguwa Ori ya ce, "Amma Allah ya ƙara maka yawan rai. Anya yankin Ja'i za su yi su taimake mu kuwa? Gani nake kamar suna neman hanyar za su wofantar da buƙatan mu ne. Tunda mun sanar da su yankin Jimu su rasa jarman macizai. Da mun sani, da mu rubuta musu cewa an kashe jarman macizai ba." Ardo ya girgiza kai ya ce, "Maganan duniya ba ta ɓuya. Gunda dai da muka gaya musu gaskiya zai fi. Balle kuma abu babba irin wannan ya faru a ce manyan yankuna ba su sani ba, ai hakan ma ba mai yiwuwa ba ce. Dan na ji an ce yankin Gangare da yankin Jauro da yankin Ulela da yankin Nasare duk sun je wa sarkin Jimu ta'aziyan jarman macizai." Sarki Cibaɗo ya ce, "Mu jira har zuwa gobe mu ji sakamakon abin da za su ce." Arɗo ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ba na tunanin yankin Ja'i za su wofantar da buƙatar mu. Abin da muka jima da sani ne, sun jima suna neman yankin kwana ta duka musu. Sai gashi, lalura ta saka duk taurin kan da Fulani ke da shi, mun rusuna da muka ji uwar bari. Don muna da buƙatar sanin waye ba mutum ba a yankin nan, waye maciji a yankin nan. Dole a zo a yi gwaji don a fidda zargi a zukatan mutane, gwanda a nuna mana inda matsalan take, mu kuma mu san inda za mu shawo kanta." Bayan an watse a fadan Sarki Cibaɗo, Ardo da Baffa ne suke tafiya a hankali suna magana ƙasa-ƙasa. Ardo ya ce, "Magaji, da fatan kana sa ido sosai akan Azima da Aziza." "Eh, Ardo, ina iya bakin ƙoƙarina wajen saka musu ido. Ita Azima baka iya gane gabanta. Gwanda Aziza. Ga su dai a tare aka haife su, amma halayyansu ta sha bamban. A kwana biyun nan ba sa kula juna. Jumala sai korafi take yi akan na yi musu magana ko me ya haɗa su. Amma ban ɗauki hakan da muhimmanci ba saboda ba shi ya kamata na kula ba. Kare rayukan 'yan yankin nan shine yafi muhimmanci." Ardo ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas haka ne, ba mamaki sun ɗan yi faɗa ne tunda ana samun irin haka." Baffa ya ce, "Eh, ni ma haka nake tunani. Azima ba ta da daɗi ko kaɗan. Ardo, bari mu wuce gida. To a gaida Jumala da Azima da Aziza. Za su ji," Baffa ya faɗa ta da yi wa Ardo sallama. Tun safe, Aziza ke rafin Jumulo tana wanke kayan Hajja da Baffa. Azima kuwa dan Aziza na rafin Jumulo yasa bata je ba, tana gida. Abinci Hajja ta ɗaura, amma Azima ta hana abincin dahuwa. Har la'asar tana zaune akan tabarman kaba tana saka wasu igiyoyi. Hajja ta kalle ta ce, "Wai ni kan Azima, wannan sake-saken da kike yi na meye ne? Tun safe kike zaune a wajen nan, ba sallan azahar, ba sallan la'asar, ki tashi ki yi sallah." Ba tare da ta ɗago ta kalli Hajja ba ta ce, "Ba na sallah."
Baki sake Hajja take kallon Azima ta ce, "Kina fashin sallah ne?" Kafin Azima ta bada amsa, Aziza ta yi sallama da kaya a hannunta. Ta shige bukkan Hajja ta ajiye su, sannan ta fito ta duka ta ce, "Sannu da gida, Hajja." "Yawwa, sannu Aziza tuna, kin dawo?" "Eh Hajja, na dawo." "Ayya Aziza, maimakon idan kika wanke kayan ki dawo gida, idan ya bushe an jima ki kwaso, shine kika zauna har yamma a rafi ba tare da kin dawo gida ba? Ga shaka kika fita baki ci komai ba." Murmushi Aziza ta yi a radda ta ce, "Idan na so zan iya wanke kayan na busar da su a lokaci guda saboda ƙarfin dafin da nake da shi. Amma ba na son haka, na fi son na samu ladan iyayena." A fili kuwa cewa ta yi, "Wallahi ba komai Hajja, ba na jin yunwa ai." "Allah ya miki albarka Aziza, ke da ‘yar uwarki. Kin yi sallah ne?" "Amin. Eh Hajja, na yi salloli na a rafin Jimulo. Ban bari lokaci ya shige ba." Hajja ta kalli Azima ta ce, "Azima, kin ce baki sallah, kina fashi ne?" Da blue eyes ɗinta ta ɗago ta kalli Hajja ta ce, "Ni sallah ne kwata-kwata bana yin sa a rayuwata." Dam, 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 ƙirjin Hajja ya bada. Ta ɓata shiru tana bin Azima da kallo. Da ƙyar ta buɗi baki za ta yi magana. Amma Azima bata jira hakan ya faru ba. Dan kamar kiftayen ido, ta tashi, ta tattare igiyoyin da ta saka ta shige bukka. Aziza ganin hankalin Hajja ya tashi da maganar da Azima ta faɗa. Hakan ya saka ta faɗin, "Ƙarya take yi Hajja, kin san halinta, ba ta damuwa da maganar da za ta faɗi, yayi maka daɗi ko akasin haka, kawai yi take yi." Sai a lokacin Hajja ta sauke ajiyan zuciya. Aziza ta kwakulo murmushi, dan sallah kam Azima ba ta yi. Ta ce, "Hajja, ba a gama abinci ba?" "Walla Aziza, ban san wani irin abinci yau nake dafawa ba. Tun rana na ɗaura kafin a yi azahar, amma har yanzu ya ƙi nuna." Shiru Aziza ta yi tana kallon tukunya. Can bayan wasu sakan ta ce, "To Hajja, ki je ciki ki huta, yanzu zan ƙarasa." "A'a Aziza, yanzu fa kika dawo daga." "Oh, dan Allah Hajja, ki je ki huta." Murmushi Hajja ta yi tana shigewa bukka. Aziza ta buɗe abincin, ta ga rashin dahuwarsa yana da nasaba da saka hannu da Azima ta yi. Rintsa ido ta yi ta buɗe, nan idon ta ya koma fari sosai. Ta zaro harshenta, ta hura hayaki a cikin tukunya. Nan kalar abincin ya canja, alamun ya dahu, sannan ta rufe. Tana miƙewa tsaye, yayi daidai da shigowar Baffa da kuma fitowar Hajja daga bukka. Sanda dawowa suka masa. Baffa ya amsa yana zama inda Azima ta tashi. Kallon bakin igiyar da Azima ta yi saƙa da shi ya gani guntu. Ɗauka yayi a fili ya ce, "Zaren saƙar dana? Me yake yi a gidan nan? Wa ya kawo shi?" "Zaren saƙar dana kuma?" Hajja ta faɗa tana kallon hannun Baffa da ya riƙe zaren yana kallo. Aziza ce ta matso kusa da Baffa ta duba ta ce, "Baffa, me zaren ya ƙunsa?" Shiru Baffa yayi na wasu lokuta kafin ya ce, "Ba ƙaramin hatsari wannan zaren yake da shi ba. Ana amfani da shi wajen yaƙi ko kuma a ɗaure takobi da shi. Duk wanda aka sara ko aka yanka da takobin da aka ɗaure da shi, to sunansa gawa, walau mutum ne ko aljan." A firgice Aziza ta ce, "Kenan mutuwa zai yi?" "Eh Aziza, wa ya kawo shi gidan nan, sannan ta ya aka samo shi? Dan na san ba a samun sa a nan kusa, sai an je can cikin jejin Laure. Wanda wannan jejin tun kafuwarsa shekaru aru-aru, babu wani ɗan adam da ya taɓa zuwa idan ba ni ba." Hajja ta ce, "Ai kuwa dai Azima ne na ganta da shi, dan tun safe take zaune a inda ka zauna ɗin nan bayan ta tashi. Tun safe take zaune a inda ka zauna ɗin nan take ta saka shi, bayan ta gama shine ta shige ciki. Bata jima da shiga ciki ba ma." Da sauri Baffa ya miƙe tsaye ya ce, "Azima, Azima, Azima!" Ya kwala kiran sunanta da ƙarfi. Aziza ta ce, "Baffa, barin kirata." Cikin faɗa Baffa ya ce, "Nan da bukka ta ce bata ji kiran da na mata ba?" Hajja ta ce, "Ayya Baffan yan biyu, ka bi a hankali mana, wataƙila bacci ne ya kwashe ta. Aziza, kirawo ta." Masu sauraro, na san kuma za ku so a kirawo ta. Ni ma fa zaman jira nake, a kirawo ta ta zo ta amsa tambayoyin Baffa. Masu sauraro, yanzu fa aka fara a cikin tafiyar. Domin jin irin amsoshin da Azima za ta ba wa Baffa, mu tara a kashe na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna mana like, ga waɗanda ba su yi subscribing ba, ku danna mana subscribe. Sannan kuma ku taya mu sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sai mun haɗu a goben insha Allah, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe.
Kada ku manta ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.